شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله بعد. Yau muna 10 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 29 ga watan 1 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Alminnatur Radiyya fi sharhi Ad-Durratul Mudiyya fi nazami Tauhid Rabbil Bariyya na babban malami Ashek Muhammadu Al-Itubi. To muna cikin nawaqid ukhra, inda mun dan karanta baitutukan wancan satin cewa wasu abubuwan da suke warware imani daban banda waɗancan da aka kawo mana wajen har guda 10. To malam ya ƙara kawo mana waɗansu wanda suke warware imani na daban, inda ya kasa mana su gida biyu. Ya ce akwai mattafaƙu, akwai wanda malamai sun haɗa kansu, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan suna warware imani. Akwai kuma makhtalafu, abin da malamai suka yi saɓani, shi kuma wannan malamai sun yi saɓani, wasu sun ce yana warware imani, wasu sun ce a'a, sai dai a ce yana daga cikin nawaƙisu masu tauye, an gane, darajar imani, ba za a ce ya warware imani kai tsaye ba. To in Allah ya da waɗannan najin ko sai sati mai zuwa, tunda yau za mu ɗan taɓa sharhin ne kamar yadda muna ɗan taɓa sharhin wani jaban. Malai ya ce mimma alaihi ittafaqu, ai ittafaqal ulama'u, ai malamai sun yi ittifaki annahu, lamarin da sha'anin, mimma yunaqidu qawlal qalbi, yana daga abin da yake warware batu na, an gane, batu na zuciya, shine kuduri na zuciya. Duk mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin wannan abubuwan ya warware imani. Malam, inkaru ma huwa ma'lumun min ad-dini daruratan, inkarin abin da sananne ne, wannan darura ma sananne ne, an gane ko, a addinin Allah mutum ya inkaru wannan abun, an gane, wani abu maɗaukaki a addinin Allah wanda yake sine ce sama, wani abu maɗaukaki a addini, ina fata an gane, sananne kuma mutum ya inkaru wannan, kai tsaye imanin sa ya warwaru. Shine kamar sallah. Sallah ai ko ƙaramin yaro, kana yaro kai ka san sallah wajiba ce, rukuni ce, irin su azumin Ramadana da za mu yi kwanan nan, su zakka, su aikin haji. Waɗannan ko kana ƙanƙanin yaro a cikin daular musulmai, ko kafiri ne kai, ina fata an gane, kaji muna cewa mu wajibi ne akan wannan abubuwan, balantana kana musulmi, sai mutum ya ce ya inkari waɗannan abubuwan, imanin sa ya warwaru. Kaza haka na mimma yunaqidu itiqadal qalbi wa amalihi, yana daga abin da yake warware kuduri na zuciya da aiki na zuciya, annifaqu, munafunci. Wa ma huwa annifaqu? Sai malam ya ce huwa qaulun, shine faɗi, aw amalun, ko aikata, khilafu ma fil qalbi, ay mukhalifun lima fil qalbi, abin da ya saba wa zuciya. Baki ya faɗa amma zuciya kuma ta ƙudurce ba haka ba, wannan shi ake ce man nifaqu a musulunci, an gane. Naqduhu hasal, ya ce wannan tabbas warware imani ya tabbata inda ya har mutum abin da yake bakinsa daban da abin da yake zuciyarsa a addini. Za ga ciki ya zo na taimako rara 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 batu na musulunci, annabi, yadda da Allah, yadda da menene, amma a zuciyarsa shekar yake bai yadda ba. To wannan ma kawai ya warware imaninsa, nifaqun kenan. Malam ya ce mimma yunaqidu, yana daga abin da yake warware amalul qalbi, aiki na zuciya, wala'ul kafiri hubban, jibintal kafiri wajen ƙauna, mutum ya kaunaci kafiri, ina fata an gane, ya li ajalil hubbi, ya kaunaci kafiri, mala yana ainihin soyayyarsa, yana jibintar lamuransa ba don kuma ba, don ƙaunarsa, kuma lukufuri dalalin zahiri, kuma yana ƙaunarsa ne wai don kafircinsa ɗin nan wanda ma ya bayyanar da kafircin, an gane. Ya ce wani yana daga abin da yake rore imani. Kaza ka bai'atu, ai haka na mubaya'atul kafiri, yi wa kafiri cappa, yadda da shi, zaɓinsa, kai man mubaya'a, ka dafa masa, amma fa li ajali tashri'i, ai li ajali an ya shar'a bit tahlil wat tahrimi, wai dan ya shar'anta halal ne yau, abu kaza haramun ne, abu kaza halali ne, an gane, dan ya samu damar halatta abin da ya ga dama da haramta abin da ya ga dama. Fa innahu naqdun li asali al-iman billahi ta'ala wa rasulihi. Malin ya ce yin hakan warware asalin imani ne da Allah da manzansa. Wa kaza hakana Mimma yunaqidu, yana daga abin da yake warware imani wanda malamai sun yi tafaki a kai, tashabbuhun bidinihi shani'i, kamanceceniya da addinin sa mummuna. An gane, mutum duk abin da kafiri yake addinin sa, kai ma ka ɗauko irin wannan abin ka ringa aikata a addinin ka. Ai ma'ana tashabbuhu shakhsul kafira, mutum ya rinka kamanceceniya da kafiri fi umuri dinihil karihi albaghidi, a cikin al'amuran addinin kafiri wanda Allah baya so, wanda duk mumini baya ƙauna. Aka ɗauko wani abu da kafiri ne yake yi, kai ma ka ɗauko ka rinka kamanceceniya da shi kana yi. Allah ya tsare mu. Yanzu kamar happy birthday ɗin nan, kawai tashabbuhi ne fa, kamanceceniya ne da kafiri a addinance kuma. Ina fata an gane. A ce gashi nan kuma fiye mutane muna malam muna yi, ba al'adar mu bace malam, ba al'adar musulunci bace a rinka yin ainihin happy birthday malam. Amma ga yanzu gashi ana yi, a kashe kuɗi a kai yadda suke yi. Summa mimma yunaqidu aidan, sannan yana daga abin da yake warware imanin mutum, muzaharatu kuffarin, ay muawanatuhum, taimakawa kafirai hatta yantasiru, har su samu nasara alal muslimina akan musulmai. Sai dai wa huwa fi maratiba injala, sai dai in kashafa minha, sai dai in kashafa shi ya bayyana akwai martabobi dafawa kafiri akan musulmi har kafiri ya samu nasara akan musulmi, ba za a ce man martaba ɗaya ba, shi wannan maratib ne. Daga cikin maratib ɗin min hallazi yunqidu, daga ciki akwai wanda yunaqidu imana, yana warware imani kai tsaye wai. Wa duna zalika, akwai wanda bai kai haka ba, ai ka an yuzahirahum hubban, kamar ya ainihin me ya taimaka musu da tsananin ƙauna da so, fi galabatihim, akan su samu nasara su kafiran, alal muslimin, akan musulmai. Wannan ya warware imani kai tsaye mala. To wa duna zalika, akwai wanda bai kai wannan ba, shine aqalla minhu, wanda bai kai wannan ba shi ba za a ce ya warware imani kai tsaye ba. Ina misalin sa? Ka an yuzahirahum, kamar ya taimaka wa kafirai, li ajali ma kana bainahu wa bainal muslimina kawai min al adawa, wai saboda akwai wata gaba tsakaninsa da yan uwansa musulmai fa, kawai wannan ce ta sa. Wala yuridu galabata ahlul kufri, baya son kafirai su samu nasara akan musulmai, amma ba inna ma yuridu, yana niyya ne an yalhaqa darara bi a'da'ihi min hadha alwajhi, wai so yake tunda kafiran watakila sun fi ƙarfi, an gane, ta wannan ɓangaren su lallasa wasu musulmai da yake gaba da su. Kun gane bambanci? Wancan kawai shi tsananin so ne yake so kafirai su samu nasara akan me? Akan musulmai. Wannan ya kafirta, ya rabu da musulunci. Wannan kuwa dalilin sa shi baya son kafirai su samu nasara akan musulmai, amma dalilin da yake so kafiran su zo su samu nasara akan musulmai, akwai wani ɓangare watakila da kuma yana gaba da su, watakila in suka shigo za su lallasa waɗannan musulman. Dan Allah ana ganewa, shi kuma nan wajen zai dan huce, tunda watakila shi ba zai iya ramawa ba, ba zai iya ainihin fitattaka su ba, amma waɗancan kafiran, amma baya son su samu nasara akan wai dukkan musulmai, sai dai yana son su samu nasara akan waɗancan musulman ta wancan ɓangare. To shi ma wannan yana warware imani, sai dai bai kai wancan ba. Da Allah ana ganewa, shine ma'ana. Malam ya ce farun bayana, ai ka nemi bayanin wannan mas'ala, don wannan mas'ala tana kyau ka duba littafai manya-manya na tauhidi da suke bayani akan ainihin warware imani. Ina fatan an gane, sai ka faɗaɗa karatunka akan wannan. Wa mimma yunaqidu aidan, yana daga abin da yake warware imani har yau wanda malamai sun yi ittifaki akai, da'awatun nasi, kiran mutane, li wahdatil adyan samawiyya, wai a samu daidaituwa na addinai na sama gaba ɗaya, a samu daidaituwar su, min al-islami wal yahudiyya wan nasraniyya wa ghayraha, wai da musulunci da yahudanci da kiristanci da a hada duk ɗaya ne. Wahada wahada irin su me ake ce musu, interface. Kaga kullum ba fita kansu a zauna lafiya. Kaji mu ina zaman lafiya tsakaninmu da wani kafiri? Kuma mun faɗa mu bacin mutuncin sa muka ba, amma ya ce wai shi dole wai sai an ce kafirci daidai ne, kiristanci daidai ne, shi an ci daidai ne, wa iyazu billahi. To an gaba da haka shine za a zauna lafiya da kai. Wai yanzu mu ce shi a kafirci ne, kiristanci kafirci ne, a shi kenan mun tada rigima, mu ne fitinan nan. An gane? To duk wanda yake kira zuwa wannan wahada din, kadaitar addinai, fa ya ataqidu, ya kudirce a ransa, annaha kullaha dinun wahidun, wai dukkan waɗannan da muka ambata ma dini ɗaya, addini ɗaya ne, la fadla li ba'dha ala ba'd, ba wani addini ne ba wani addini falala. To fa inna hadha, wannan aqida in mutum ya kudirce ta a ransa, muhaddimul binyati wal arkani, ta ruguza mur ainihin wato rukunin addini, ai bina'ut tauhidi, ginin tauhidi ta ruguje shi.
Wa arkanihi, da rukunansa. Kaifa, ya zaka ce ko bata ruguje ba? Wa qad qala Allah ta'ala, alhali Allah ga abin da ya faɗa Qur'ani, ya ce wa man yabtagi ghayra al-islam dinan, wanda duk ya nemi wani addini ba addinin musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa ba, wa huwa fil akhirati min al khasirin, yana daga cikin asararru a lahira. Afa ghayra dinillahi yabghuna? An gane, aka wani hadisin, a wata ayar Allah yana cewa yin suna neman wani addini ba addinin Allah ba. An gane ko? Au da'awatun wa kazalika. To wannan duk wanda ya kira zuwa wannan addinin sa ya warware. Kace addini ɗaya ne, ba wani addini da yafi. A addini ba ɗaya ba ne, addinin mu kuma yafi kowane addini, shine fiyayye, shine wanda Allah ya yarda a yi, dan ya ce falan yuqbala wancan. Da Allah ana ganewa, musulunci kadai shine addini, kuma shine yardaje wanda Allah ya yarda da shi. Haka na wa kazalika mimma yunaqidu al-imana, yana daga abin da yake warware imani, da'awatun li sihhati tadayyun biha jami'an, da'awa na cewa duk fa addinai gangariya ne, kowane addini gangariya ne, ba wani addini wai wanda yake lalatacce. Shi ma wannan da'awar kafirci ne. Ai i'tiqadu, kudircewa, anna kullaha, wai da addinai, dinun sahihun, addini ne gangariya, ja'izu ta'abbud biha, ya halatta ka ɗauka wanne ka ibada da shi. Kiristancin nan in gaje ka ibada da shi garau a fa aqidarsa. An gane? Yahudancin nan, shi'ancin nan, gashi nan, an gane ko? Eh, dan musassakaɗin nan duk ɗaya ne. Duk wanda ya kudirce wannan ransa ya kafirta, shi ma ya kafirta. Aw bi ba'dhin ya atani, ko kuma ya ce a'a, ai wasu addinan dai su yafi cancanta a kula da su, shine bi ba'dhin. An gane? Eh, wani addinin ya cancanta a kula da shi, ya kasudu wa ya hatamu bi ba'dha. An gane? Ya damu da wani addini. Aw tahawuli, ko kuma ya canza ma. An gane ko? Ya canza addini saboda yana ganin addinin musulunci ba shine ingantacce ba, minal Islami laha, ya canza daga addinin musulunci ya koma wancan addinin saboda yana ganin wancan yafi inganci. Ila hadhihi al-adyan aw ila ba'dha, ya koma waɗancan addinan ko kuma ya koma wasu daga cikin addinan, wannan ya kafurta, wannan imaninsa shi ma ya warwaru. Fa kullu hadhihi al-umuri, malai ce duk wannan al'amura da muka jero ma, hadimu salami, ya ruguza imani. Wannan mun imani shi ke kawo zaman lafiya, sai ya ce ma hadimu salami, yana ruguza zaman lafiya. Malam, jama'a, zaman lafiya shine abu addinin Allah. Ana barin addinin Allah, ga shine yanzu muna samun zaman lafiya? Wallahi ba za ta taɓa samun zaman lafiya ba har abada in dai ba imani da Allah shi kadai ba. Shine malam yake ce ma izil imani, saboda shi imani sababul lissalami wal amani, imani shine sababi na kwanciyar hankali da samun zaman lafiya fi duniya wal akhirati, duniya da lahira. Wal manhajul ma'ruf bil almani, haka na yana daga abin da yake warware imani, akwai wani manhaji, akwai wani tsari da aka fi saninsa da al'almani, shine arrafa ba'dhum almaniya, wasu sun fassara mana almaniya bi annaha harakatun ijtima'iyya tahdifu ila sarfin nasi wa tawjihihim min al-ihtimam bil akhirati ila al-ihtimam bi hadhihi ad-dunya wahda. Wasu sun ce abin da yake nufi da al-ilmaniya shine jan hankalin jama'a daga dukkan abin da ya shafi, an gane, lahira, a ɗauke su daga harkar lahira, a dawo da su su mai da duniya ita ce muhimmiya a rayuwarsu. Wannan shine almaniya. In ka ɗau hakan akwai ta, in ka fassara a hakan ma yayi. Da yanzu masu kira zuwa almaniya su ne, an gane, Allah diniya, wanda babu addini kawai, kada a damu da lahira, a damu da duniya kawai. Wa arrafa ba'dhum, wasu sun fassara menene almaniya, suka ce shine harakatun ijtima'iyyatun tahdifu ila alqada'i ala dini wa iqamatul mujtama'i la dini, shine almani. Me almani? Shine wata harka ce da suke haɗuwa ƙungiya ƙungiya, duk gashi nan sun bazumo sun shigo ƙasashen nan namu, shine kawai a ruguza addini, addinin nan namu kawai. Sai ka ji yanzu musulmi dan uwanka musulmi ya tashi yana ruguza addini, Allah karɓi da addini. Shine me da tsaida society, a kafa al'umma, a tsaida society Allah dini, wanda ba ruwanmu da addini, kana ambatan addini za ku rigima da su. Har yanzu secularism kawai, har yanzu za ka ga da kayi magana addini za ce da Allah malam ba shi ya kawo mu ba, ba shi ya kawo mu. Kuma gashi nan dukkan su akasarin mu kuma musulmi ne, za ka gan shi a sahun gaba yana sallah, amma da an tashi maganar harkokin rayuwa zai ce kada sa mana addini, kada sa mana addini. Malam ya ce ya zo a cikin Mu'jamul Manahi al-Lafaziyya, wanda ina jin ainihin Badar Bukar Abu Zaidin shi ya littafin, wani littafi ne 01 ne, kato ne, sunansa Mu'jamul Manahi al-Lafaziyya. Duk wani lafazi da aka hana ambatansa ya kawo mana shi a littafin.
Zai kuma fassara mashi ya kawo maganganun da malamai suka yi akai. Yace shi al'almaniya masdarun sana'iyun wa qawlihim almani ko rauhani wa nahwihima wa huwa muwalladun ma'anahu. Ma'anar ta sabuwa ce, da can ba a santa ba, kwanan nan suka yi kirkiro ta. Shine ma'anarsa alladiniya, kawai ba ruwanmu da addini, ba ruwanmu da addini. Wayani yana ƙara nunawa fasal dini an daula, raba addini daga daula, kada a sa mana addini a cikin harkokinmu na mulki. Duk harkokin mulki ba ruwansu da sa addini. Malam, yanzu ba na ɗan yi ko wa qiyamud daula, da kafa daula fil hukumi, duk wani hukuncin da za a yi a kafa daula akan hukunci, hukunce hukunce da idara, aiwatar da ita, wa siyasa da siyasar rayuwa, ala gairi dinin, ba akan addini ba. Wannan shi ake ce ma al'almaniya. Malam, yanzu fa ko siyasar nan ta mun lura fa babu addini a cikin ta. Dan yanzu da an magana ga ce daman siyasa ai ba addini. Yanzu dai ga rikicin da yake faruwa ko, amma kai sun kafa hujja ai babu addini dama. Allah na duk ba nawa ba ne, ai neman duniya ne kawai, ai babu addini a ciki. Kaga an kuma musulmi ne zaka je na faɗar haka, an fitar da abin daga ransu, wannan almaniya ce ta shiga. Wallahi in ta kai har zuci, Allah ya tsare. An gane, hususan wanda ya sani. Akwai wanda watakila bai sani ba, shi wannan ba za mu yi maƙuzuri, tunda an ce a ka'ida sai an sanar da shi, ka san abin da kake ko babu kyau? Sai wallahi ban sani ba, ina ɗauka addini ne, ina ɗauka ba matsala ba ne. An gane, aka sanar da shi kuma ya ci gaba da wannan aƙidar, to imanin sa ya warware. Allah ya tsare mu. Malam ya ce cewa ƙarshen sa dai fasal dini anil hayati, ana son a ware, a raba addini daga rayuwarka. Rayuwarka ka yi ta kawai kafirci zalla, addini kuma an yi shi an ce sai an je masallaci. A masallaci kawai ku yi sallah, amma za ku yi wa'azi, ku yi wa'azi a sallah a masallaci. Irin waɗannan sun samu nasara, irin su irin Nijar, an gane, da irin su Chadi. Duk garuruwan da Turawan Faransa suka mallaka sun fi cin nasara akan garuruwan da Turawan Ingila suka mallaka. Yanzu ba gashi an ba mu dama muna wa'azi? Yanzu suna nan a Nijar, suna nan a Chadi, suna nan a Togo, suna nan a ina. Wallahi ca suka yi karatun nan da muke yi na waya shi suke ɗauka suke ji. Allah ya saka mana isa hakan nan, suna ta zabga mana addu'a, suna ta zabga mana addu'a. Wallahi a ɗaki, a ɗaki su ƙoƙarin ɗaki zai kunna wayarsa yana bin karatun nan muna ji. Ta haka suka fahimci addini. Amma ba ku isa a masallaci a yi ba, ba ku isa ballantana a masallaci a ce za a yi lacca ba. Allah, mafi yawan garuruwan nan da Turawan Faransa suka rene su, amma mu mun gode Allah da mafi yawan garuruwan da Turawan Ingila suka rena suna ƙyale su sai addinin su. Amma su can a'a, sai dai rayuwa zalla, iskanci zalla, amma ba ruwansu da addini. Addini ya da ku yi shi a masallaci. An gane, yasa ya ga mutum ya kai kakara 40 bai fara zuwa masallaci ba, ko sai ya 60 zai fara addini, zai fara sallah. Samarin su mafi yawa in iska ne. To mu ma nan an shigo da lalata samarinmu ne ta hanyar shan ƙwaya. An gane, haka sashen Larabawa duk sun shiga musu da irin wannan ɗabi'ar mala. To kaga babban bala'i ne. Ana ganewa? Eh, ya ce wahiya gayatun ilhadiyatun, kaji ba wata manufa ce malam ta ruguza addinin Allah, ilhadi ne, an ruguza addinin Allah. Mu ma sun fara samun nasara, dan yanzu akwai mutanen mu da yawa, mu ma yanzu da samarin mu da yawa, malam, ba ruwansu da addini. In kaga iskancin da ake, na rantsa da Allah ya kai mamaki. Ko a America wallahi ba a yi, a Kano na rantsa da Allah, ko a America wani iskancin da dan Bahaushe, dan musulmi zai ma ya ka kallar ya kai. Ni kullum wani sa'in uzurin da nake musu cewa nake ƴaƴan arna ne da suka iya Hausa, dan kaga irin abin da suke eh, kuma akwai su din da yanzu ka tafi su Jos, suka Kaduna da shauran sai sun yi Hausa. An gane, in ka gan shi kuma tunda ba yi da wani zane ba wani abu, fuskarsa inda ka san Bahaushe, in yana Hausa inda ka san ba Kano, saboda a Kano aka haifar. To ni wallahi haka nake kaddarawa alayhi sabiu, amma gani nake gangariyar musulmi ba zai wannan abin da suke ba. Kaga to Allah ya sa mu dace. Malam ya ce sharrun azimun, wallahi kaga almaniya sharri ne mai girma, naqidun lil imani, li'annahu naqidul lil imani, domin yana warware imani. Wa huwa shine azaluhum ay ibaduhum ad-dina. Ka san almaniya shine nisatar da addini, ay shar'ullahi ta'ala, nisatar da shari'ar Allah allazi tadahu lin-nasi dinan, wacce Allah ya yadda ita ce addini ga mutane, to a nisatar da ita daga mutane. Ana ganewa? Ai an haya anil hayati, an hayatin nasi, a ce duk rayuwar da za ka yi ba ruwanka da addini. Mu kuma duk rayuwar mu akwai addini a ciki. Komai duk motsinka, motsin nan naka so ake a ce kana yin sa irin yadda Annabi ya ce ayi ne, ba wai sai addini ba kawai. Inna hayati ko inna me, qul inna salati ko wa nusuki ko wa mahayaya Wa mamatiya, ya ce lillahi rabbil alamin, duk a cikin su la sharika lahu. A'a, ba duk a waɗannan abubuwan la sharika lahu, ba a ɗaukar wani abawa Allah, an gane, wani kuma abawa wani, shine la sharika, duk gaba ɗaya na Allah ne. Lillahi, ya ce ma rabbil alamina la sharika lahu, da sallah da aikin haji da yankana, rayuwata, mutuwata ma, duk gaba ɗaya lillahi rabbil alamin. To su kuma sai a ce a'a, duk wani abin da ya shafi addini a masallaci ake. In ka fito, kana fitowa waje za a ganka gangariyan arni, a duk halayenka gangariyan arni za a ganka. An ka shiga masallaci ga ɗan yi sallan nan ka ɗan yi, shikenan, wannan babu shi. Malam ya ce ya waila ashabi tahaddiyati, kai ya kai co, kai co, kai co malam, ko Allah wadarai, ko kai ka ce Allah tsine wa masu wannan ta'adda, masu wannan ainihin wato tahaddiya din, shine masu rigima da addinin musulunci. Tahaddi ne mama na tahaddi, rigima da addinin Allah akan lalle suna nan sun buɗe ƙungiyoyi daban-daban. In an ga kun gane wannan, sai a buɗe wata a sa mata wani suna daban. Ina fata an gane, a buɗe wannan, a kira wannan, a danna maka kuɗi, kira wannan, a danna maka daloli, an gane, shiga cikin al'ummar musulmai a yada wannan aƙidar. Shine ya ce kai can su, kai can su. Mala ya ce fa fihi, kaga a mazhaban nan ta al'almaniya alladiniya, raddu ma ata bihil huda. Malam, raddi ne da abin da alqur'ani ya zo da shi. Duk wanda ya kuma yadda da shi ba shi da addini, in ya mutu da shi da Fir'auna duk ɗaya ne, har abada ba zai shiga aljanna ba wallahi. Dan kada ya ɗauka, dan kafirci ne. Duk wanda ya yadda da cewa rayuwa daban, addini daban, rayuwa addini ana yin ta a masallaci ne, da an fito gangariya da abin da arna suke shi zaka yi, wannan ya kafirta. Allah ya datar da mu. To sai mu tashi sun ma ashara ila al-qism sani wa huwa al-mukhtalafu fihi. Yanzu za mu shiga wanda aka yi saɓani. Yanzu nan duk malamai sun yi ittifaki, sai sati mai zuwa sai mu shiga wanda aka yi saɓani din. To Allah ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarin mu. To jama'a, daman kafin dai mu tashi akwai wata 'yar sanarwa, akwai wata 'yar sanarwa da muka dan sakamakon kwamiti na masallaci da makaranta da muka dan zauna muka dan tattauna. Bayan mun tattauna kuma akwai matsaloli da suka dan bujiro dangane da saboda yanayi na azumi da ya taho. To shine har muke gayyatar wasu masu kishin addini haka daidai gwargwado da muka san cewa in mun gayyace su, su ma muka gaya musu matsalolin masallaci suna taimakawa. Wani sa'in dama muna yin haka. Bayan mu ɗan kwamiti mukan taru, duk abin da ya bujiro na harkar masallaci da makaranta, malam, sai mu warware ta a take. Nan za ga kowa ya kawo abin da Allah ya hore, mun kawo shawarwarin yadda za a yi. To kuma rayuwa idan wani abin ma ga dan fa ƙarfin mu, to shine sai mu dan tallata wa bayan Allah wasu, mu gayyace su mu ce me ya shawarwari. A nan sai ka ga dama haka Allah ya ce wa amruhum shura bainahum, su musulmai su rinka yin shawara a junansu, sai wani abin kaga ya zarto. To wannan shawara in muka yi, sai kaga an kawo shawarwarin ga yadda za mu, sai ga Allah ya hada mana abin. Gaskiya tunda muka taso haka harkar masallacin nan da makarantar nan take, kuma har Allah ya kawo shi aka gina shi, an gane, aka gina makarantar, kuma yanzu ma muka ci gaba da kulawa, an gane, da biyayya ga Allah a wannan waje. To shine abubuwan da suka taso mana suna da yawa, amma dai muhimmai yanzu malam shine ainihin wato batir na sola. Dalili kuwa wanda bawan Allah nan ya mana wannan bai fi da gina masallacin bai fi shekara guda ba, wani bawan Allah ya zo ya mana na wajen miliyan 3 aka zuba mana su, wanda akalla yau shekarar su 4, azumin nan in ya kama shekarar su 4. To sun yi rauni yanzu gaskiyar magana, dan yanzu ko ya aka kunna fankoki, to zuwa dan jima'a za a ga malam nan da nan sun mutu, nan da nan ya ƙare. To kuma magana ta gaskiya batiran nan alhamdulillah, ko ruwan da ake zubawa a waje, don kullum da shi ake kunnawa tun daga 12 har ƙarfe 1 ana zuƙar ruwa, in ma ba wuta jama'a su samu ruwa, an gane, ga fankoki ga saman da makarantar da shauransu duk ɗaya ne. To yanzu ya kai ya kawo saman ma makarantar duk fankokin an daina kunna su, sai dai kawai masallacin. To an kunna da masallacin ma yanzu nan da nan zai zuƙe, nan da nan zai zuƙe saboda ya yi rauni. To a don haka dole muka yi kiranye, muka nemi shawarar su ainihin injiniyoyin abun. To akwai wanda yake ce mana ƙwaya ɗaya za a samu a siya, an gane, in aka sai ƙwaya ɗaya 2,100,000 ne. Ya ce in aka siye shi shi kenan sai a jona shi da waɗannan, shi batir ɗin ƙwaya ɗaya idan to kaji ba to miliyan 1 aƙalla da 900. To kaji ya ce in aka siye shi shi kaɗai ya isa duk ya haɗa mana waɗannan abubuwan, ba sai mun canza ma fankokin ba. Ya ce ko fankokin, saboda su fankokin sola ya kawo shawarar suna da matsala, nan da nan sukan lalace su ma. Idan muka sai wannan, Allah ya da nan da shekara wajen 5 ba mu da matsala. To shine Muka ce to duk da haka ne mai kiranye, wannan shine babban buƙatar mu muhimmiya. Ta biyu, akwai ƙasa, akwai wani gida da wani bawan Allah nan ya siya, wanda an ainihin rushe gidan, an ma yi gini, za ku ringa gani in kun je, gashi nan an sa kyaure. To muka ga shi ma buƙata ta gaggawa a sai ƙasa, tifa, tifofin ƙasa a zuba a wajen a baje, saboda mata su samu damar shiga wajen su yi sallah azumin nan da ya gabato. Damuwar mu da wannan ainihin wato batir na sola saboda azumi, dan tabbar wani sa'in za a buƙaci, tunda akan ɗan daɗe ana ibadan nan, a kunna fankokin nan, to tabbar ko za mu rinka samun matsala, don ko lasifika sun ce mutuwa take yanzu in an daɗe. To shi yasa duk muka gayyata, muka yi kira. To a jiya dai muka gayyaci waɗanda muka ɗan gayyata, da muka zauna da mu 'yan kwamitin da shauransu, to gaskiya mun haɗa 517,000 a jiya, cewa kowa ya samu takarda, muka samu muka bayar a wajen, kowa ya rubuta abin da zai bayar. Kowa sai ya rattaba sunansa, sai ya faɗa abin da zai bayar. A nan muka lissafa, kuma an samu akawun na masallacin temporary kafin mi wanda mai sunan masallacin kai tsaye zai fito. Akwai akawun da muka samu yanzu wanda aka yi CSC ɗinsa da shi limamin masallacin, shine Abban Unaisa, an gane, Banco da a kuma sai a ce Masjid Abubakar Siddiq Sharaɗa. Ga akawun namba ɗin nan, Moniepoint, an gane, wanda kowa zai iya tura kuɗin ta cikin nan. To a jiyan dai waɗansu sun fita tura ma a take a nan ɗin, wasu kuma a take a nan dai duk sun ɗau akawun ɗin za su tura. To abin da aka rubuta a nan, kowa ya rubuta abin da zai bayar, shine muka samu 500,000 ɗin da nawa da 17. To shine kuma muka ce mu tallata, dan ba mu san wani, dan Annabi yana cewa ishfa'u tu'jaru. In kai ba za ka bayar ba, in ka ga wani ma sai ga ya bayar. Ka gane, kana ga wani malam ga abin da alherin da ya taso, sai ka ga yayi. Yasa Annabi ya ce ishfa'u, ku isar da buƙatar al'umma, an gane, tu'jaru, sai Allah ya ba ku lada. Addinin Allah haka yake, in baka samu dama ba, idan wani ya samu dama, kai ka sabbaba ya bayar, ladan kuɗa, ladan kuɗa. Man dalla alal khairin, ji Annabi ya ce, ka fa'ilihi. To yasa saka ba da shawarar nan din ma in mun zo mu ba da takarda, duk abin da mutum yake ganin zai sa, Malam Sha'ibu gata, sai ya dan rubuta da dan abin da yake ganin zai bayar din, an gane, saboda mu har hada mu gani zuwa sati mai zuwa muke so, in Allah ya kaddara mana kamar yadda muka ce, zuwa sati mai zuwa muke so mu ga kuɗin nan sun haɗu. Idan ba su haɗu ba, ga account number din. Ita wannan takardar ita kuma da na zo da ita, za mu buga ta ne a yau. In mun buga ta, akwai waɗanda muke ganin aka ce za a ɗan babba su ne, a ɗan kakkai musu, an gane, su ga buƙatun namu da kuma account number a jiki da komai, an gane. Akwai waɗanda suka ce da Allah a buga su a ba su, duk a wajen suka kawo shawara, an gane. Akwai irin ko manyansu da shugabanninsu da za su iya kaiwa, in sun kai mutum ya gani, kaga dai ga dai account number ɗin masallacin, ga komai, in ya gani kawai ya watsa, saboda yanzu ya ɗauka da jihu ya zuba abin da ɗan wahala. Ana ta bayar da shawarar nan, to yanzu ga account number ga komai, kawai in ya gani sai ya murɗa, shi kenan. To shine wannan takardar da aka yi, wanda in Allah ya yarda in an jima za mu buga ta, kuma duk wanda yake buƙata yana ganin akwai inda yake son ya samu wannan ladan cewa ishfa'u tu'jaru, ina son nima in ba da wani abu ganawa. Annabi ya ce sabaka dirhamani alfa dirhamin, in kwandala biyu ka bayar, Annabi ya ce a wani hadisin tafi mai wanda ya ba da 100,000. Aka ce ya Rasulullah, ya za a yi mutum ya ba da kwandala biyu tafi wanda ya ba da 100,000? Sai Annabi ya ce wataƙila shine iya ƙoƙarin sa, faci faci ko dagonsa, iya ƙoƙarin sa kenan ya bayar. Shi kuma wancan da ya ba da miliyan 1n nan yana da miliyan 100, ko a jiki bai ji ba, shi ko farfi da ƙarfi yayi, ci da ƙarfi yayi ya bayar. Sai yasa a nan Annabi ya ce dirhami biyun ka bayar, kwandala biyu yanzu kai ma in ka wurga, an gane, wallahi malam, da tsarkin niyya sai tafi wanda ya ba da 100,000. Shine suka ce ya Rasulullah, ya za yi tafi? Ya ce wancan yana da kuɗi da yawa, kai ko iya kuɗin ka kenan. Wannan hadisi yana nan a cikin Mawaridin Zam'ana, na gan shi, hadisi ne da ya tabbata. Kai ko shi kenan sai ka kwanzage ka bayar. To jama'a, mu daure din mu, dan akasar mu mu ce wannan aiki ne na masu kuɗi, da an faɗa sai ka ji mutum ya ce aiki ne na masu kuɗi, alhali ko da kwandalolin yanzu jiya dukkan mu talakawa ne da muka da wajen. Mutum ɗaya ne ba da 200,000, gashi Alayhi Sabi yana daga cikin 'yan kwamitin, Allah ya saka musu da alkhairi, shi ya fara buɗewa ya ba da 200,000, yasa kuɗin kaga sun yi tafiya. Amma mu 5,000 ne, 2,000 ne, 3,000 ne, yasa kaga kuɗin nan da nan sun haɓaka. Dan Allah ana ganewa. To amma dai 1,000nka da ka bayar, 2,000nka da ka bayar da tsarkin niyya, ita kaɗai da kai da ita, malam kasare, Sadaka ce jariya. In Allah yadda Allah kana cikin masu wannan kwakwasan ladan. Ina fata an gane. To sai yasa aka ce duk mu sanar da ku. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Lamba account ɗin gata, ita ce, ita ce. Ko kana da wata shawara?
Ina da shawara.
To, ina jin ka.
Takardar nan da za a rubuta, in aka rubuta mu ko a waya ma a turo mana.
Ita wacce? Ita wannan?
A'a, takardar da za a rubuta wacce take ɗauke da
An rubuta a yanzu haka, tana masallacin mu a can.
Wacce za a tafa.
Mun leƙe ta, an tafa.
An turo? Ok, to shikenan, zan duba. To wannan za mu yi amfani da ita.
To.
Sai mu tuttura wa mutane. Kaga wani ma baya son ya san abin da aka
shi ya bayar. To shi kenan.
Kuma a sa a group ɗin.
To shi kenan, to shi kenan.
To shi ba sai mun wannan.
Ba sai a, to shi kenan, haka ne. Shi kenan. Mu kanmu yanzu mun liƙe wannan takardar da shi account ɗin yake, Moniepoint ne, kaga shi account. Me ka ce?
A'a.
Ka gane ko? Kaga a yanzu haka mu liƙe takardar a masallacin mu yanzu haka, ita wannan ɗin ta account ɗin da komai an.